Wassalamu ala rasulillah. A wannan takaitaccen bidiyo ne akan abin da ya shafi zagi da tsinuwa da cin mutuncin da wasu daga cikin malaman Kano, a lasiya ma waɗanda suke ikirarin sunna daga cikinsu, suke yi ma ɗan siyasa Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, da tsinuwa da tara mutane a masallatan da ake Allah ya ce a yi sallah a cikinsu ba tsinuwa ba, ya ce a karanta Alkur'ani a cikinsu ba tsinuwa ba.
Yakin jahili ba duk Najeriya ba jahili kamar Kwankwaso. Duk Najeriya ban san jahili ba katun jahili kamar Kwankwaso. Ko kun san guda? Ku bari faɗa muku jahilcin da ya yi. Wata ƙasa cikin ƙasashen kafirai, Holland ce ko Denmark? Denmark sun kai fim na ɓatunci ga manzon Allah. Ga manzon Allah yana zina, ga manzon Allah yana luwaɗi, ga manzon Allah na shan, ba abin da ba su yi ba game da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wani ɗan siyasa su sanar.
Wannan tahaddi ne da kuma nasiha da jan hankali zuwa gare su. Na farko, ya kamata mu bambance tsakanin siyasa da addini. Ku daina haɗa mana siyasa da addini. Dukkan abubuwan da kuke challenging Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, jagoran Kwankwasiya, a kai tun daga shekara 2, 3 da suka wuce har zuwa yanzu, ina da yaƙini kuma ina da dalili har a gurin Allah akan cewa wallahi tallahi ba kuskure ba ne na addini, sannan kuma babu dalili akan shi na addini. Kuma na rantse, duk wanda yake ganin cewa akwai ja, to ni ma na shirya da shi, ko shi waye.
Siyasar tashi ma da yake takamar yana cewa su 'yan siyasa ne, wace siyasa ma ya sani? Mutumin da baka karanta addini ba, ta ina ma zaka san da ake siyasa? Domin duk mutumin da ya jahilci musulunci ma, ina yake da ma ilimin jagoran siyasar da yake magana ta Najeriya? Siyasar satan kuɗi, siyasar ƙarya, shine har zai wani cewa su 'yan siyasa. Wace siyasa ma ya sani? Bayan gashi nan akwai littattafai na addini, a siyasatu shar'iyya, wanda an koyar da yadda za a yi siyasa. Shi a ina ma ya karanta siyasa? Ko kuma irin siyasar ta Najeriya ta rashin kunya da zagi.
Na farko, babin malinta yana nan a malintarsa, kuma babin siyasa shi ma yana nan a siyasarsa. Idan ka tsaya a cikin gidan malinta, kana nan da darajar ka da kima ka ta malinta. Idan ka shiga siyasa, kana da wannan daidai gwargwadon hukuncin da 'yan siyasan za su dinga baka. Wannan shine ne abin da na sani a tarbiyyance, a sunance. Da yawa sun ta zagin Kwankwaso akan magana da ya yi akan wasu daga cikin wasu malamai 'yan siyasa a Kano wanda suke mai shishigi a cikin harkokin shi na siyasa. Shekarar da ta wuce ya zagi siffarsu wadda suke siffantuwa da ita, sai aka mai da abin addini, aka ce ya zagi sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda kuma wannan wallahi tallahi duk wanda suka mai da wannan abin addini sai Allah ya tambaye su ran tashin kiyama. Wanda suka yi da ikhlasin niyya, su kuma su zani cewa ana amfani da su ana cimma wata manufa ta siyasa, kuma a ƙarshe za su haifar da wani wata ƙazamiyar sunna a cikin generation ɗin da za su zo nan gaba in aka ce an tafi a haka. Na farko kenan. Sannan na biyu, aka zo aka yi magana akan kuda. Wannan Isa Ali Pantami, da Dr. Isa Ali Pantami ya ɗauki ya quoting maganan Kwankwaso, wanda shi Kwankwason ya faɗe ta ne da wata manufa, ba wai da manufan yin karan tsaye ga Allah ba madaukakin sarki. Hankalce Kwankwaso ba zai faɗi wannan maganan ba, duk da shi Isa Ali Pantamin ya fi shi ilimi. Amma kuma sai aka mai da abin siyasa, aka mai da abin addini, ba don komai don saboda a zub da kima da martaba ta wannan ɗan siyasa. Yanzu kuma wannan Dr. Isa Ali Pantami, ministan communication na Najeriya, wata haɗaka ta haɗa su da wasu daga cikin yaran Kwankwasiya, sai aka yanke wani guri daga cikin wannan haɗakar sai aka yaɗa ta. Su kuma malamai waɗanda suke ban bayan wa'ancan 'yan siyasan, ba wai wanda suke representing sunna ba, domin wa'annan ba representing sunna suke ba. Domin in representing sunna suke da martaban malinta, akwai abubuwa da yawa da ya kamata a ce sun yi magana a kai, amma ba su ba. Babban misali wanda yake mafi kusa shine, manta a cikin Kano wani ɗan siyasa ya kira malami irin Malam Aminu Daurawa ya ce mai ɓarawo, ya ce kuma za su yi bincike a kan shi, ya ci mutuncin shi. Har yanzu maganan da ake babu wani sakamakon wannan binciken, amma kun kasa fitowa ku kare shi.
Kun kasa fitowa ku ce ma wannan ɗan siyasan da ya zagi Malam Aminu Daurawa komai, saboda mai gidanku ne, saboda kuna mai aiki. Shi kuma wannan saboda gwamnati ba ta hannunsu. Wannan shi yake nuni akan cewa wallahi ba sunna kuke karewa ba. Wannan kenan. Na biyu, Dr. Isa Ali Pantamin nan ba a babin addini fa aka mai wannan abun ba, a babin siyasa ne. Ba kwa tunanin cewa yaran Kwankwasiyan nan sun rama abin da shi ma ya musu ne? Sannan kuma idan nasiha ce, ai Isa Ali Pantamin ya kamata kuma nasiha ma, saboda ai shi ya fara fitowa ya yi magana akan Kwankwaso a masallaci, ya ce mai jahili yana asalin tinkarar dokan Allah, wanda kuma wannan shi Kwankwaso bai yi shi da nufin haka ba, da wata manufa ya yi.
Jihohi da tasiri. Akwai wanda ya sha giyar mulki a cikin jama'a, ce shi ya rasa me yasa Allah ya kirkiri sauro ne. Sauro su kuda ɗin nan, me yasa Allah ya yi su? Wai shi a matsayinsa na injiniya ya gama tunani, bai san me yasa Allah ya yi wannan ba. Yanzu akwai imani a wannan wurin? Mutum ya ce wai bai san me yasa Allah ya wata halitta daga cikin halittu ba, wai ya gama tunani shi dai bai ga abun ba.
A shari'a, tun da su malamai ne, ana kama mutum da abin da bai yi nufi ba, bai nuface shi ba. Allah yana kama mutum da kuskure ko abin da ya manta ko ya jahilta? Babu inda ya yi wannan. To ta nan za ku gane cewa siyasa ce abin. Wa'annan malaman kuma waɗanda suka jahilci zamaninsu, suka jahilci siyasar ƙasarsu, suka jahilci addininsu wani ɓangaren su kuma sai suka mai da abin ya zama addini. Kuma wannan wani abu ne da aka shirya don kashe siyasa arewan Najeriya, in ba ku sani ba. Domin a yau babu wanda tauraronsa ya fito yake taimaka ma ta 'ya'yan talakawa a arewan Najeriya a cikin 'yan siyasa gaba ɗaya, babu kamar Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso. Saboda ba abin da zaka ba ma ɗan talaka a yau ya ce ya gode ya ji daɗi yau da kuma gobe sai ilimi. Ko ba a babin siyasa ba, kawai a ce mutum ya ɗauki mutum 200 da wani abu ya ji kai sun yi karatu. Dan Allah, dan Allah, in dai ba san zuciya ba, ka ce wannan mutumin ɗan iska ne, tsinanne ne, haka tara mutane a cikin masallaci ka tsine musu. Ka san mutanen da ya ɗauka? Ka san mutanen da za su taimaki addinin Musulunci? Amma ka tsine mai, ka kwashe mai albarka, kuma kai ka zauna a haka da sunan addini. A ina addini ya nuna haka? Ba ku da hujja akan abubuwan da kuke yi gaba ɗaya. Imam Ahmad ibn Hanbal an ci mutuncin shi, an dake shi. Me malamai suka yi? Wani hukunci malaman fiqh suka ɗauka dangane da wanda suka yi mai haka? Irin malamai, malaman hadisi da malaman fiqh, ku ji ku karanta littafansu ku ga yadda akwai inda suke ma ashar majunansu, malamai juna. Ku je ku saurari kasakasan su Albani, Malam Auwal Albani da irin su Malam Jafar, za ku ji suna su ma suna sukar wanda ya siffantu da gemu da ɗan wando amma yake yin abin da ba shi ba ne. To sai dan saboda ɗan siyasa wanda ba zai iya kare kanshi ba, sai ku dinga mai da abin addini. To mun gane ku. Kuma ta yadda muka gane shi ko cewa ku 'yan siyasa kuke ma aiki shine duk yawanci ba malaman Najeriya nan ba wanda yake magana, ba wanda muka ji ya fito ya ce abin da ya yi kuskure na addini, sai ku 'yan tsiraru. Na farko, ku sani cewa gaskiya ba representing sunna kuke ba, ko ba representing addini kuke ba, representing ɗaliban ilimi kuke ba. Wannan bidiyon mun yi shi ne a taƙaice ya zama nasiha gare ku. Idan kun kiyaye, mu ma za mu shiru, amma kuma idan kun ci gaba, za mu ci gaba. Wa in udtum udna.